Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
A daidai lokacin da al'umma da dama kan faɗi tashi domin su samu haihuwa, Allah bai ba su ba, su kuma wasu bayan sun samu haihuwa yaddawa suke yi kai co. In dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban yadda wasu marasa tsoron Allah kan haifi jarirai sannan su yadda su a cikin ruwa ko a bola. A wannan karan ma an sake kwatawa a layin Musabaka da ke unguwar Kinkinau Kaduna, inda wata mara tsoron Allah ta haifi zankaɗe ɗan yaronta namiji kuma ta yadda shi a cikin ruwa. To shirin Gari ya Waye mun samu garziya wannan layi na Musabaka a unguwar Kinkinau Kaduna, inda muka yi nasarar zantawa daga nau ba jiyo ba.
Sunana Jafar Ɗayyib.
Malam Jafar, kai ke da raken nan?
Ni nake da rake ƙwarai.
A kusa da kai aka yadda wannan jariri?
Kwarai, kusa da ni aka yadda wannan jariri.
To me ka sani game da abubuwan da ya faru?
To gaskiya dai abin da na sani a game da wannan jariri, ni dai ina nan ina aikin rake na. Na gama kankara, na gama yanka, sai kawai yara sun zo suna yan jari bola, suna tsintar bola su, sai suka shiga cikin wannan lambatu din inda ruwan da yake wucewa. Kawai da suka shiga sai suka fito, sai suka zo suna ce mun ai wai sun buɗe wata leda sun ga jariri a ciki. To da suka ga jariri a ciki sai shine sai na ce ni kuma sai na zo na leƙa. Ina leƙawa sai na gani, na gan shi a leda. To da na gan shi a leda sai na ce musu akwai wasu mutane suna aiki can masu leburanci. To sai na ce musu je su gaya musu. Da na ce su je su gaya musu sai suka gaya musu. To su ma sun zo za su gani, kawai sai ga 'yan kadis sun zo wuce. Gaskiya ba zan iya sani ba.
Sunana Muhammad Nazif. Mu dai muna kan hanyar mu ta tafiya za mu je gida. So sai muka ga yara suna cikin rami suna irin haƙan karafuna haka. To sai suka buɗe leda. Da ya buɗe ledan saman sai ɗan yaron ya ƙara ya yaga ledan. Da ya yaga ledan sai ƙafafuwan mutum, sai ya ce la mutum ne. Shine muka zo muka danganin abin al'ajabi haka. To daga nan kuma sai Allah ya kawo innan bayan Allah. Suna zuwa sai suka ce ah to kar a ɗoro ko a kira fa Abba. Sannan suka kira shi, sannan wannan bawan Allah ya shiga ya fito da shi nan gurin aka dan yaga shi a cikin leda. Gaskiya wannan zai iya za yi misalta wannan abin kamar jiya ne zai faru gaskiya, saboda in ba jiya ba ga wannan bawan Allah a wurin yake yanka rake, shi ma bai sani ba. Sai da yaran suka buɗe ledan, ledan suna wurin a jiki. Da suka buɗe ledan sai ga kafan mutum ya riga ya buɗe.
Amma a ganin ka a wurin aka haifi yaron?
Gaskiya ba wurin wannan an zo da shi an saboda nan anguwanmu ne ko da yaushe muna wucewa. Gaskiya an zo an wula da shi a wurin ne gaskiya. Gaskiya wannan ɗabi'an sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda idan masifa ta faru sai dai mu ce alladhina idza asabatuhum min musibatin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ƙasa tana cikin yanayi. Fi sabilillahi wannan izina ne ya kamata. Dan jawabi da mi na nasiha. Najeriya muna fama da insecurity yayi yawa, matsin tattalin arziki, talauci, yunwa, wani zai iya kwana a gidan shi bai ci ba. Akwai wanda ni na san shi shekarar shi kusan 25, dan uwana ne da aure, har yanzu Allah bai ba shi haihuwa ba. Amma ga wani ya riga ya samu. Amma wannan a yaron muna tunanin ba ta hanyar halal aka same shi ba gaskiya. Duk mutumin da nan mace ta zo ta ɗauka ciki wata 9 ta dinga shan wahala, ba zai yi a ce Allah ya ba ta ɗa ta zo ta wullar da shi a wannan ruwan, tsakani ga Allah bai taɓa yiwa ba. Wannan sun yi haife shi ta hanyar haram ne. Bayan sun haife shi an yi zunubi guda biyu, ga saba Allah da aka yi na zina, ga shi an zo an haifa yaro, kina kan siraɗi ne, maybe ma a wurin haihuwan nan ki mutu, amma Allah ya riga ya baki yaron nan ta ko ta hanyar haram ne, to sai ki haƙuri ki istighfari ki riƙe shi ki rene shi, Allah zai yafe miki. Kin zo kin aikaita wannan babban kuskuren wanda ba wani zai ce ga hukuncin wannan in ba Allah ba, saboda Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohum jahannam khalidina fiha. Allah shi ya hukunci zai yi, duk wanda ya kashe ba san wannan yaron me zai zama ba, kila zama shugaban kasa, kila zama malami, kila zama dan jarida, kila zama wanda zai dinga taimaka ma talakawa mai arziki, kila zama bawan Allah salihi, amma kuma gashin nan sun zo sun jefar da shi. Wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗaya daga cikin jami'an tsaron sa kai na JTF wanda ya nasarar ciro wannan yaron a cikin ruwa ya mana ƙarin bayani game da abin da ya faru a wannan wurin.
Sunana Usman Ibrahim, ma'aikacin JTF Tudun Wada Unit wanda nake under 'yan tukwane. To gaskiya iya abin da na sani, mun dawo ne daga cikin Police College mun taho. Muna zuwa daidai nan sai muka ga yara sun fito daga cikin ramin nan a zabure suna cewa yaro, yaro, yaro. Sai muka yi ƙoƙari a matsayin mu na jami'ai na security na wannan unguwa mai albarka, sai muka zo muka leƙa, sai muka ga eh tabbas yaro ne a cikin leda aka jefar. To a matsayin mu na jami'ai wanda muka san doka, sai muka tafi gidan mai unguwa mu sanar da shi abin da ke faruwa a unguwar shi. To da muka je ba mu same shi ba, sai muka dawo muka kira daga cikin 'yan kwamitin 'yan tukwane muka gaya musu, sai suka ce to za su kira 'yan gidan rediyo za su turo ku ku zo ku gani. Sai muka shiga, na shiga na ɗauko jaririn, sai na fito da shi na buɗe shi. An fake ido ne, bayan tashin shi sai aka zo aka yi amfani da dama aka zo aka yaddar. To gaskiya kiran da zan ma wanda suke aikata wannan abun, Kira ɗaya ne, su ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, ka tabbata Allah na sama na kallon kai. Yanzu abin da za ka duba, halin da ƙasar mu take ciki za ka duba. Kullum burin security ya za a samu tsaro a ƙasa, amma wasu burin su su hargitsa, su ɓata. Kuma burin gwamnati ya za a yi tsaro ya tabbata, tunda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wattaqu fitnatul la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. To wannan kaga fitina ce wanda za ta iya shafa na, za ta iya shafan ka, za ta iya shafan kowanne. Yau abin da zaka duba, me yasa muke kashe junayenmu? Kaga duk irin wannan abu ne. Yanzu wannan jariri da ka gani, ba a san me zai zama nan gaba ba, ba a san wani amfani zai ma talakawa ba. Sai aka zo aka ɗau hakkin bawan Allah da bai san komai ba. Lokacin da za a aikata abin da aka haife shi, kaga ba a san me ya faru ba.
To da fatan waɗanda ke aikata wannan mummunan aikin za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.